To jama'a, duk ɗan Najeriya ya ce alhamdulillah, domin kuwa 'yan sa kai a jihar Zamfara sun yi nasarar kashe babban ɗan ta'addan nan kuma mai garkuwa da mutane wanda ake cewa Kacalla Yalo. Kacalla Yalo dai ya gamu da ajalinsa ne a jihar Zamfara a wani gari da ake kira Anka. Jami'an rundunar 'yan sa kai ne suka yi nasarar kashe shi, kuma bayan kashe shi suka yi mai wani kisa na wulaƙanci, domin kuwa bayan da suka hallaka shi sun ɗaura ƙafafunsa a kan babur yayin da suka yi ta jan gawar a kan titi. Bara za mu saka muku bidiyon Kacalla Yalo lokacin yana raye kafin ya mutu, a yayin da yake zaman sasanci da gwamnatin jihar Zamfara. Bayan an zauna an daidaita, an sasanta, an mai afuwa, sannan kuma an ce ya daina harkar ta'addanci. Daga baya ya kuma dawo ya ƙara haɗa wata daba tare da yara masu yawan gaske inda suka tsunduma cikin wannan ta'addanci gadan-gadan. Haɗarin Kacalla Yalo dai ya fi ƙarfin na Bello Turji, domin kuwa shi ɓoyayye ne. Kacalla Yalo ba fitowa yake yi ba kasafai kamar yadda shi Bello Turji yake fitowa. Sannan kuma za a iya cewa shi Kacalla Yalo mai gida ne a wajen Bello Turji, domin kuwa su ne suke taimakon Bello Turji wajen cewa su ne masu gidansa, su kawo masa bindigu da kuma sababbin yara da suka tirena. Sannan a gefe guda kuma Kacalla Yalo yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan Najeriya gabaki ɗaya, domin kuwa ba iya jihar Zamfara shi yake kula da ita ba, yana yin ta'addancinsa ne a Zamfara, Katsina, Sokoto da kuma Kebbi, wanda kuma yanzu aka yi fara tura yara kudancin Najeriya. Kisan Kacalla Yalo dai ya tayar wa da munafukan Fulani hankali tare da kuma 'yan ta'addan cikinsu, wanda yanzu haka dai gari ya fara ɗaukar seti, su kansu 'yan ta'addan sun fara shiga taitayinsu. Kuma tabbas wannan ƙoƙari dole a haɗa jinjina wa rundunar 'yan Vigilante Group da kuma 'yan sa-kai ta Najeriya baki ɗaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa ya kuma haɗa shi da 'yan uwansa a can, amin summa amin.